Barkanmu da warhaka, ga labaran yau Talata daga Leadership Hausa. Sunana Habiba Sanda Lemu. Majalisar Zartarwa ta ware Naira biliyan 507 don kammala aikin hanyar Abuja, Kaduna, Zaria zuwa Kano. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da Naira biliyan 507 don gina kashi na biyu na hanyar Abuja, Kaduna, Zaria zuwa Kano mai tsawon kilomita 164. Ministan Ayyuka Injiniya Dave Umahi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin bayan taron majalisa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce kuɗin na daga cikin naira biliyan 733 da aka ware domin ayyuka more rayuwa a sassan ƙasar nan. Ministan ya ce majalisar ta kuma amince da ware naira biliyan 24 don gina gadar sama na Abaka Flyover a jihar Enugu, wanda ke iyaka da barikin sojoji 82, inda ya ce an ba kamfanin CCECC aikin ne don rage cunkoso a yankin. Ya ce majalisar ta kuma amince da naira biliyan 55 domin haɗa hanyar Odukpani Itu Ikot Ekpene, wanda ta haɗa jihohin Cross River da Akwa Ibom. Ministan ya kuma yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa gwamnatin Shugaba Tinubu ta fifita kudu kan arewa wajen rabon ayyuka, musamman hanyoyi. Umahi ya jaddada cewa amincewa da aikin ya dogara ne kan takardun da aka gabatar don dubawa, ba la'akari da yankin ba. Ƙarshen labaran namu kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sanda Lemu nake cewa mu.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.